Yau Allah ya ce ya ku waɗanda suka kafirce ma Allah, Allah ya ce kar ku kawo wani uzuri a yau. Wadda ya aikata abin da ya dace ya aikata, wadda bai aikata ba bai aikata ba. Mutum ba zai isa gaba ga Allah ranar alkiyama tukunne ya ce zai kawo wani uzuri ba. A bisa sunna ta Allah, duk wani al'amari da zai ritsa da bawa, to Allah kan yanke mishi hanzari tun kan abun ya ritsa da shi. Wannan kuma rahama ce irin ta Allah. Duk abin da zai zama maka fitina a rayuwa, duk abin da zai dame ka, ya cuce ka, ya ɗaga maka hankali a duniya ko a lahira, to Ubangiji kan yanke maka hanzari ta hanyar tsinkayar da kai kan abun da zai dame ka nan, kuma ya gaya maka yadda za ka yi ka kauce mafaɗawa wannan tarko ɗin. Idan ka ji ka ji, in baka ji ba baka ji ba, to amma lokacin da tarkon zai kama ka nan kuma ba ruwansa. Saboda ka lokacin da ka ɗauki kayanka, ka ɗauki jakarka, sai ka ce za ka tafi Gombe da ƙafa, Ubangiji ba zai barka ba. Sai ya aiko a gaya maka hanyar ba babu ruwa, hanyar babu abinci. Idan tafiya ta yi tafiya akwai mahalaka a gabanka, ka bari. Idan ka shirya, ka samu guziri, ka samu ruwa, ka samu abin da za ka hau, sai ka tafi. Idan ka ce za ka tafi a'a, sai ya sa a tare ka. In ka wuce ka tafi, to abun in ya ritsa da kai kuma ba ruwansa. Li'alla ya kuna linnasi alallahi hujja ba'da rusul. Allah ya ce na yi ta aiko manzanni ne jingim, wannan akan wannan, wannan bayan wannan, summa arsalna rusulana tattara. Allah ya ce na yi ta aiko manzanni on and on, wannan na tafiya, wannan ya zo, wannan na tafiya, wannan ya zo, wannan na tafiya, wannan ya zo. Allah ya ce domin na yanke muku hanzari, kar a je gaba ga Allah ku kafa ma Allah hujja. Ka ce akwai wata dama da bai baka ba, ka ce akwai hanzarin da ba a yanke maka ba. Al'ummomin nan da aka yi ta halakar da su, wallahi babu ɗaya daga cikinsu wadda Allah bai aiko a tsare ta ga barin faɗawa wannan halakan ba. Amma wadda bai ji gari ba ai zai ji hoho. Wani annabin sai ya aiko shi kusa shekara 1000 yana wa'azi, wani ya zo ya shekara 50, wani ya zo ya shekara 30. Duk abin da yake tsayuwa a kai shine yaya za a yi kar mutanen nan su halaka, kar mutanen nan su lalace. Jama'a mun fahimta? To amma lokacin da abin ya taso, waɗansu duk abin da za a gaya musu an gaya musu, sai ran da danjar ta kama, Allah ya ce falamma a hassu ba'asana idza hum minha yarkudun.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
La tarkudu warji'u.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Fama zalat tilka da'awahum.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce falamma a hassu ba'sana, lokacin da suka hararo suka tsinkayo azabar mutacin karo, idahum minha yarkudun. Allah ya ce duka sai suka fita da gudu. Kowa na neman mafaka, kowa na neman inda zai ceci ransa. Uwar gida ta yi nan, mai gida ya yi nan, amarya ta yi nan, yaran gida sun yi nan. Allah sai ya ce musu la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinukum la'allakum tus'alun. Allah ya ce yau ai ba maganan gudu, ku dawo, ku dawo, duk abin da zai same ku a gidan in kun gudu ma zai same ku. Ku dawo cikin jin daɗin ku, ku zauna. Wanda yake rayuwa a club ya koma ya zauna, wanda yake rayuwa a cikin gidansa ya koma ya zauna, wanda yake hotel ya koma ya zauna. Allah ce don za a muku tambaya akan abin da aka same ku akan sa. Ƙalu ya wailana, sai suka ce kaitonmu mun shiga uku, inna kunna zalimin, mun zama azzalumai, mun cuci kanmu, ba mu ma kanmu adalci ba. Allah ya ce fama zalat tilka da'awahum, ba su gushe ba suna kururuwa suna mun shiga uku, mun cuci kanmu, hatta.